Bismillahirrahmanirrahim. Sirrin ɗaukaka. Babi na 12. Ƙasa-ƙasa ta sa mishi kukan kirsa wanda ya ƙara susuta shi. Riƙe fuskan shi ta yi sosai tana matse jikinta ta da rintse ido jin yadda yake mulmula bakin breast ɗinta. Ya ilahi, abin da take faɗa kenan. Wannan tsohon ɗan duniya ne na ƙarshe. Riƙe shi ta yi sosai tana sauke numfashi. Gyaran murya ta yi, sake min ya. Wayyo Allah! Tsabar kunyarta na kasa ɗagowa daga jikin shi. Shi kan ina ruwan shi. Saudat me haka don Allah? Ba halin in keɓe da matata ne? Miji daɗi, kin zo kin sake mishi jiki yana lalube ki, da zaran kin samu ciki zai share babinki. Haka zaki yi bautar ƙasa da jangon tashi ki bani wuri. Duk maganar da take ba ta kallon inda nake. Gwara ta taka mishi birki domin ta san halin ƙanin nata. Duk na kasa taɓuka komai. Ƙarshe shi ya taimaka ya maida min sutura ta jiki. Jiki a mace na nufi ɗakin mu. Ina ƙarasawa Hanisa suka fashe min da dariya. Dubi yadda kika hargitse, ni dai kar ki tsotse min unkul ehe, cewar Halima tana min hararan wasa. Hanisa kuwa cewa tai, au na ga abin da ya zare tsayi yanzu sai da ya lagwada ki. Tsaki na yi tare da jefar da himar ɗin da na cire. To 'yan sa ido mutum da mijin shi. Halima ta ce a lallai miji daɗi. Sahiba ya fara lasa miki ko? Lasawa mai sauƙi kenan. Cinyewa na yi. Hanisa ta ce inna lillahi kika ce? Har bananan shi na ci. Yar iska cewar Hanisa. Sunna na raya. Kwazababbiya cewar Halimatu. Ban kai ulkin ɗinki kwazazzaba ba. Haka zai ɗirka miki ciki ya barki. Kina fama, in ji Halimatu tana jifa na da filo. Haka zan rina kuma in na sauke mu ci gaba da bugawa. Allah ya shirye ki cewar Hanisa. Dama shine mai shirya ai. Halima ta ce alhamdulillah yau Sahiba ta yi dogon magana. Murmushi na mata, dama ba kurma ba ce ai. Duk inda suka bullo min haka nake tafiya da su. Ganin maganar su ba na ƙarewa ba ne yasa na shiga ban ɗaki domin ba ƙarya wanka ya hau kaina. Ashe ‘yata na da abin lalube. Miƙewa yayi cike da jin haushin katse shi da ta yi. Gaskiya baki kyauta min ba. Ɗakin da yake sauka wani lokaci ya nufa yana jan tsaki. Murmushin jin daɗi Ummi ta yi tana hamdala ga Allah. Ganin cikin ƙalilan lokaci ya shawo kaina. Ko da na fito kwanciya na yi abina domin jikina ba ƙwari. Tsaki Hanisa ta yi, ba sabon ba jiki ya mace. Tsakani da Allah kun takura min haba ni da mijina dan ya neme ni wani abu ne dalla ku ƙyale ni. Halima ta ce kin ba da mata ba ko dan jan ajin nan banza kawai. Akan me zan ja mishi aji? Haka kawai a'a ina buƙata haka zan ware mishi ya ci tunda halaliyar shi ne. Ina gama faɗin haka na ba su baya. Ummi ce ta shigo. Yau haka za mu zauna da yunwa? Sosa kai na yi. A'a Ummi yanzu zan fito. Kallon su ta yi lafiyar ku? Ƙunshe dariya Halimatu ta ce alhamdulillah Ummi. Fita na yi kicin nima na yi na fara girkin abincin dare. Ina kammala na koma na yi wanka. Ina cikin shiryawa Hanisa ta shigo. Gashi kallon ta na yi menene? In kin je kya tambaye shi. Dariya na yi ki ce mijina ya aiko ki min Allah ya saka mishi. Riga da siket ne yan kanti. Hasbunallahu. Wani shegen rigan da shi da babu duk ɗaya. Siket ɗin iya gwiwata. Haka na sa tare da saka ƙaton himar. Tsaki ta ja ‘yar ƙauye. Wallahi Illo kina zuba shirme sai ka ce baki je jami'a ba. Yanzu fi sabilillahi wa rasuli haka zaki je kina ƙunshe kanki kamar matan liman. Wallahi duk matan shi 'yan dambe ne. Kina ƙunshe kanki kamar matan liman. Wallahi duk matan shi 'yan dambe ne. Duk da 'yan dambe ne bai hana su karɓar mijinsu ba domin gayu suke zubawa na bala'i har gasan wanka suke da sauya kaya. Hararanta na yi. Kowa fa da ra'ayinsa, ki bar ni na yi nawa ba sai kin ce na yi ba. Na san abin da ya dace. Fita na yi na ɗauki abincinsa zan kai masa daman kar ki jima. Sunkuyar da kaina na insha Allahu Ummi Sallama na a ƙofar ɗakin. Buɗewa yayi tare da karɓan tiren. Amarya ta da kanta, sannu da ƙoƙari. Kaina a sunkuye na shiga ɗakin. Ajiye mishi abincin na yi. Zan tafi ya sha gabana. Himar ɗin ya janye. ‘Yan boko ne a gidana. Bana son gidadanci da ƙauyanci. Maganar shi ta maƙale ganin shigan da ta yi. Ya Rahimu, Allah ka bani, Allah na gode maka, Allah ka ƙara min. Rungume shi na yi. Ba sai ya ƙara maka ba. Yallaɓai, iya ni zan amshi ragamar. Kasa ƙarasa maganar na yi. Wani irin birkito ta yayi. Yana bin wuyanta da sumba. Riƙe shi ta yi sosai, jin yanda yake saka harshen shi a tsakiyar ƙirjinta. Susuce mata yayi sosai yake binta yana matse lungu da saƙo na jikinta. Dakatar da shi tayi tare da miƙewa ta shirya kanta domin muddin ta bar shi ta san zai kai can. Kasa magana yayi domin shi kaɗai ya san me yake ji a kanta. A hankali na bar ɗakin na nufi namu ban ɗakin. Na shiga na surka ruwan zafi. Ina watsawa na ji abu ya zubo min, lumshe ido na yi. Dole sai da na sake yin wanka. Kwanciya na yi duk sun zubo min ido. Kar ku cinye masa ni dan Allah. Halima ta shiga surfe ni da masifa. Allah ki bani haushi. In kika yi haƙuri nan da kwanaki za a kai ki gidan shi, ba sai kin nuna zaƙewarki ba. Sau biyu fa kina wanka. Fiye da sau biyu ma zan yi wanka. In har ya ce yana buƙatar ƙari zan bashi yanzu kuwa. Me yasa kika dawo? Koma ku kwana man. Ba sai kin faɗa ba saboda Ummi, in ba don haka ba wallahi da sai na hana ku barci domin Yasin sai na sa shi ihu. Kasa haƙuri yayi ya fito da Ummi ya haɗu. Tsare gida yayi yana muzurai. Kai lafiyarka? Ummi ta ce mishi tana ƙare mishi kallo. Matata zaki bani. Ba za ka yi a gidana ba wallahi. Ka tafi ka je ka same su. Wallahi Sauda ita nake buƙata. Ummi ta ce idan ka ganta ɗanya dole kai tafi ka bani waje. Fir ta ƙi kula shi. Da wuri na shiga kicin da mana abin kari. Na shirya namu saman tebur. Nashi na kai mishi ban kula shi ba. Na dawo ɗaki na yi wanka. Fitowa ne na same su amma Ummi bata fito ba. Zama na yi ina gyara ɗaurin ɗan kwalina. ‘Yan mata ya aka yi? Ina Ummi? Abinci Halima ta zubawa. Hanisa ta ce tana ɗaki. Zama na yi a kujera. ‘Yan mata ya aka yi ne? Ina Ummi? Hanisa ce abinci Halima ta zubawa. Hanisa ta ce tana ɗaki. Zama na yi a kujera. Yau can za ta karya kenan. Halima ta ce da alama. Haka muka kammala. Ummi ce ta kwala min kira. Ɗakinta na nufa. Barka da safiya Ummi. Barka, zauna ki shanye. Ta faɗa tare da tura mata kofin. Na gode Ummi. Haka na shanye tas. Ki daina biye mishi. In kuka yi haƙuri ma nan da kwanaki za ki tattara gidan shi. Ƙara sunkuyar da kaina na yi ƙasa. Tashi ki je ku yi sallama. Zai tafi. Miƙewa ne na fita ɗakin da yake na nufa. Yana zaune yana danna waya. Amarya, Zama na yi nesa da shi. Matso nan kin wani kame jiki kamar kin ga kura. Murmushi na yi sannan na matsa kusa da shi. Ga waya. Hannu biyu na karɓa. Na gode, Allah Ubangiji ya ƙara buɗi. Cike da jin daɗi ya rungume ta. Amin Hauwa'u Jidda. Wayar shi ne yayi ƙara. Ɗauka yayi da ke muna kurkusa ne. Duk abin da take faɗi ina ji. Mu'azzam, ina ka kwana? Kuma ai baka sanar mana za ka yi tafiya ba. Gaskiya bana son abin da kake min. Kana sane da girki na ne amma ka yi tafiyar ka. Cewar Fura'atu. Hajiya Fure ina nan tafe. Kasa ƙarasa maganar yayi jin yadda take lasan bayan kunnensa da harshenta. Fure ta ce magana nake maka kayi shiru. Ai kamar wanda aka tun zura ne. Na ɗaura baki na saman nashi ina zagayewa. Dole sai da ya sake wani irin nishi. Wash Jidda zaki kashe ni. Jin wannan kalaman nasa ya sa Fure kashe wayar cikin tsananin tashin hankali. Bura uba zaka dawo ka same ni. Ina ganin ya sake wayar na yi tsaki tare da janyewa. Me haka? Ya ce yana ƙoƙarin jawo ta jikinsa. Wallahi haushinsa nake ji. Kawai in na bi da shi ne domin baya cikin tsarin mazan da nake so. Kamar zan yi magana sai na share ina ƙoƙarin miƙewa. Lafiyarki? Ya ce yana riƙe hannuna. Ba komai. Sunkuyar da kaina na yi ƙasa. Ina jin hawaye lokaci ɗaya. Na tuna Sanabil. Mutumin yana da haƙuri sosai. Ban san shi Amma ina jin shi fiye da yadda nake jin Arab a raina. Wani irin kukan zuci nake in na ji kamar ban kyauta mishi ba. Na bar shi yana dakon wahala. Jawo ta yayi jikin shi yana lalubar rigarta. Ni dai na kasa biye mishi. Kamar farko, ganin yana ƙoƙarin zarce inda ban zata ba, ya sa ni dakatar da shi. Janyewa na yi ina mai da numfashi. Hakan ma na gode, ya ce yana miƙewa. Banɗaki ya nufa. Wani irin hawaye masu zafi ne suka zubo min. Miƙewa na yi na gyara jikina. Fita na yi na isa ɗakinmu. Kwanciya na yi barci ya ɗauke ni. Taɓa ni da aka yi ne ya sa na tashi. Dalla tashi, na ga abin arziki. Murmushi na mata. Halisa fa, na ce ina miƙewa zaune. Tana fama da ɗinki. Jinjina kai na yi. Wayan na da kyau. Murmushi na ƙara yi. Naki na nan zuwa insha Allahu, na ce ina kallon ta. Da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa. Ba wani wuya. Za ta kuma ta zauna cas shikenan. Miƙewa na yi na nufi banɗaki. Miƙewa na yi na nufi banɗaki. Na kama ruwa tare da ɗauro alwala. Tana zaune na idar da sallah. Sahiba, ki tura mishi saƙon ban gajiya. Hararanta na yi. Ke fa banza ce, ba a miki gwaninta. Dariya ta bani. Halima, ban san iskanci ba. Ɓata fuska ta yi. Ina ƙoƙarin ɗaura ki hanya kina kaucewa. Me laifina? Ki nuna mishi kin damu da shi, wallahi za ki samu matsayi a gurin shi. Sahiba, na san baki son uncle, amma dan Allah ki ci gaba da nuna kin damu da shi kamar ni yadda kika fara. Ido kawai na zuba mata. Insha Allahu zan yadda ya dace. Sahiba, fita na yi na nufi kicin. Bayan na kammala na koma ɗaki. Tana nan tana latsa waya. Wanka na yi da alwala don na yi sallar la'asar. Yana faka motar shi Zaina ta fito. Barka da zuwa. Murmushi ya mata. Jakar shi ta karɓe za su shiga falon. Fure na fitowa ƙwace jakar ta yi. Dalla can uwar kini bibi. Ki bari in ya dawo gare ki kya masa iya yi. Ture ta Zaina ta yi tare da jan tsaki. Kallo ɗaya ma yaran da ke zaune a falo. Nan kowa ya miƙe, suna fita ya fara magana. Wai me yasa kuke haka ne? Daga dawowata za ku ɗaga min hankali. Shikenan bani da nutsuwa a cikin gidana. Wallahi zan ɗauki amaryata na bar ƙasar nan. Zan tafi inda ko labarina ba za ku ringa ji ba. Mu yi rayuwar mu. Ya faɗa haka tare da jawo katin walima ya watsa musu jakar shi. Ya watsa musu. Jakar shi ya ɗauka ya nufi ɗakin shi. Nafisa na zaune tana kallon su. Amma maganar amaryarsa ba ƙaramin dakar zuciyar ta yi ba. Miƙewa ta yi ta bi bayan shi. Fure da Zaina tsaban baƙin ciki kasa cewa komai suka yi. Nan kowa ta nufi ɗakin ta. Yana tsaye ina ƙarewa ɗakin kallo. Yadda ya bar shi haka ya dawo ya same shi. Ko gyarawa ba su yi ba. Wallahi halin su ya ishe shi. Bata mishi sallama ba ta shigo. Shi ma bai kula ta ba. Ya nufi banɗaki. Fitowa ya ganta da wayar shi. Ki daina min bincike Nafi. Murmushin takaici ta yi. Ganin hotunan shi da Jidda. Kana son ta kenan. Ta faɗa haka tare da ajiye wayar ta nufe shi. Tawul ɗin ta karɓa tana goge mishi jiki sosai domin kwana ɗaya da na yi da ita ya sanya ni samun nutsuwa. Ta iya tattali da lanƙwasa harshe. Murmushi ta sakar mishi. Allah ya kyauta. Ya ce amin. Na gode da addu'a. Ta yi ta bar shi.